الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau daren 8 ga watan 1, watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Za mu tashi shafi 188. Na. Ina jin ka. 181. Me za ka yi? To. Mallaza bi janibi. Bai tozarta duk wanda ya fake a gefen Allah. A gefen Allah, Allah mai yake magana Al-Aziz. Shi kenan ai. Wa'awa ila hamahu. Ya koma zuwa ga ainihin tsaronsa, gadinsa. Na yau, suwarun mushriqatun min tawakkul salafi as-salihi fi umurin shatta. Wayannan wasu surori ne masu haskawa min tawakkul salafi, na dogaron magabata na gari a al'amura daban-daban. Ma'ana siffan dogaronsu da Allah Tabaraka wa ta'ala. A tun da dai tawakkalin nan mun ji shi, mun fahimci abin da muka fahimta, masha Allah. Mun ga hanyoyin da suke sa mutum ya dogara da Allah. Wajen ko guda nawa ne ma ne? Yanzu za ka yi nazari. Guda huɗu. In ya gagara a ce wajen guda huɗu. To abun da ke sa mutum kowanne guda ɗaya a inda muka gani ya isa ya sa mutum ya dogara da Allah, ya saki dukkan komai. To a yanzu ga wasu sifofi ainihin masu haskawa, ma'ana ga su a sarari, ana kallon su a sarari, na irin dogaron magabata na gari wajen al'amura daban-daban. La'allallaha yuhdithu ba'da dhalika amra. Kila albarkacin wannan, an karanta, an ga bayanai, an gane. To ga wanda suka aiki da shi. In mun tashi aiki da shi ba a kanmu aka fara ba, an yi shi. Bayin Allah sun yi nisa wurin dogaro da Allah. Na farko dai akwai Alkhalilu Ibrahimu alaihi salatu wassalam.
Amin.
Kaga wannan sifa can aka ɗauko ta. In mun ce masa da Hausa uwa duniya, to uwa duniya ne, ba cikin al'umman Annabi Muhammadu ba ne ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaqulu ta'ala: qalu bunu lahu bunyana. Yana jifa, yana gani, aka ce a gina masa gini, a haƙa masa rami. Nan ba Sakkwato ce a yi gina. Fa alquhu fil jahim, ku jefa shi a wuta. Ba sai an ce da aka yi ginan me aka sa a ciki ba, amma dai jahimu ya nuna wuta aka sa. To.
Kai da gani wannan an yi masifa. An haɗa wutar wuta ce. Aka ɗauki bawan Allah aka jefa a ciki. Fa'aradu bihi kaida. Sun yi nufin sharri da bawan Allah nan. Aradu kaida bi hadal abdi. Faja'alnahumul asfali. Muka sanya su su ne kaskantattu, shi kuma ya zama ɗaukakakke. To haka lamarin tawakkali ga Allah yake. Tawakkali yana tare da haƙuri. Hinama lam tabqa lahum shubuha, lokacin da babu wata shubuha da ta rage masu, ya wayar musu da kai, ya faɗakar da su kai, ya yi musu a aikace. Gumaka ba su da amfani, bautan wani Allah bata ne. Wala burhana, ba su da sauran wani dalili da za su riƙe. To a haka dama hujjatul ajizi kisa, tunda babu yadda zai yi da baki dai bai da hujja, yanzu sai dai a koma a yi amfani da ƙarfi. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ili. Tun daga nan suka faɗi, suka ce ai ku ƙone shi kawai. Sashi na jan hankalin sashi, kun ga ba wata mafita a ƙone shi. Kamar yadda aka ce Annabi Muhammadu ba yadda za a kashe shi kawai. An ba da shawara guda uku, amma za wanda aka yi tarjihi akan ta kisa. To kakan sama Ibrahim sai aka ce masa harriquhu. To ai kuwa kai ma baka fi dare irin wannan zai faru akan ka ba, har dai za ka riƙe addinin Allah irin yadda Annabi Ibrahim nan ya riƙe. An ce kuma laqad kana lakum fi Ibrahim. Wannan ba hadisan yuftara ne ba, ba shafa labari shuni ne ba, ba kunnen ka nawa ne ba, magana ce gaskiya za ta dinga aukuwa a al'umman Annabi Muhammad. Harriquhu wansuru alihatakum. Gumaka sun gaza, ku ƙona shi, ku taya waliyanku, ku taya iyayen gidanku, in kuntum fa'ilin, inda har kuna son yin taimaka masa, a taimaka wa gumakan ku shine kawai za a yi, ba wata hanya sai wannan. Allah ta'ala na kallo, yasma'u wa yara. Lokacin da suka haɗa abin da aka haɗa, sai wuta ce mai ƙonawa, sai aka ce ke kakki ƙona, wata mu'jizar daban. Qulna ya naru kuni barda wa salaman ala Ibrahim. Ya wuta zamo sanyi, aminci bisa Annabi Ibrahim. Wuta ba ita ce take ƙonawa ba, Allah ke ƙonawa. Inda wuta ke ƙonawa da ta ƙona Annabi Ibrahim. Hai, umarni aka bata, tana ƙonewa ne da izinin Allah. Wa aradu bihi kaidan, sun yi nufin sharri, sun yi nufin mugunta da wannan bawan Allah. Faja'alnahum al-akhsari, muka sanya su taɓaɓɓu asfali. Wannan shine labarin Qur'ani. Sai ka je ka sawwara, ka sawwara, ka sawwara, za a ƙone mutum. Ku duba lokacin da muka je gona muka samu kututture muka sa masa taya. Ɗanyen kututture bishiya ce ma malam, wuta na ta dinga cin gindin bishiya. Sai kai in mutum na ai ba bayani. In ka kalla in ka tuna yadda ake mutum sai ka ɗauke kai. Wani bawan Allah cikin ya ce kai, wuta ba ta yi ba, azaba da wuta ba, wallahi lamarin bai yi ba. Zalika annahum shara'u yajma'una hataban. Mutanen na haka suka shirya, aka fara ainihin tara ice, gangami, gidauniyar ice, min jami'i ma yumkinuhum, daga duk abun da zai yi gare su min al'amakin. Wato saboda ƙasa ƙasa, tun da gunkin na ƙasa ne, gumakan na gwamnati ne, haka kusan jiha jiha Aka dinga kawo ice zaɓaɓɓu, ba mamaki icen ma da za a sa kila akwai irin wani ka'ida da aka bashi. Min amakina ba'ida aka dinga kawo ice ana gangami. To har za a taru a rusa musulunci, mu ba za mu taru mu gina musulunci ba. Yau masu bautan gumaka kawowa suke, amma mu ba za mu kawo Allah mu ba, ga aikin da yake mana, sai dai mu mu karɓa a wurin Allah. Mutum ba zai ƙwace a in babu dawa babu da'awa kai. Shi wanda ya faɗan nan ba shi kaɗai ne yake ba, duk haka ake. Ya maimaita abin da ke gudanawa ne a bakunan mutane. Ba wai shi ne yake aka ba, dukkan rayuwar mutane haka take. In babu dawa babu dawa. Na ga limami abokinmu ne ba. Wata da ya kare ba biya shi ba sai yaji. Mai ce to yanzu malam da kai yajin yaya aka yake wani masallaci nake zuwa in yi sallah. To ai ka yi sallah. Da wannan sallah kai a masallacin bai fi ba. Duk da a wurin muna faɗi ne muna dariya. Kai, ya kamata mu duba. Ya kamata mu duba addinin namu. Arna ga abin da suke wa addinin su. Ga abin da matakin da suka ɗauka wa mai ƙin addinin su. Mu ba za mu iya ɗauka irin wannan matakin ga maƙin addinin Allah ba. Ko da yake akwai sauran an samu matsala a hanya. Famakathu mudda, mana lokaci fa aka ɗauka ya jima'una lahu suna tara icen nan, hatta innal mar'ata minhum kanat idza maridat tanziru la in ufiyat la tahmilanna hataban li harqi Ibrahim. Maganan ba fa wasa ce ba, da gaske ne. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Da muna ba da wannan labarin muna dariya. Sannan ba mu fahimta ba, shi kansa likitan yana buƙatar magani. Mu ma muna neman magani. Tarbiyyan muna ba da labari muna dariya. Haka mutane suka zauna lokaci suna tara masa ainihin wannan itacen, ya ji ma'una na suna tara wa Ibrahimu ice, hatta innal mar'ata ta kai mace daga cikinsu idan maridat in ta yi ciwo tanziru takan yi alwashi in Allah ya warkar da ita wallahi za ta ɗauki ice don ƙona Ibrahim.
Inna lillahi wa inna.
Za ta je daji ta yi ice, da garinmu ne inda babu ice sai mu ce za ta je shaftare muke ce masa. A saro ɗanyen ice a zube shi a gida ya bushe a yi amfani da shi. To amma inda suke da duwa da itatuwa daji za a je ga gumagumai nan busassu. Mu ba mu san akwai gumagumai busassu ba. Ya ce in har Allah ya ba ta lafiya daga ciwon nan, in ta haihu lafiya, in ta yi kaza, ta yi alwashin sai ta ɗauki icen ta kai icen ƙona Ibrahim. Ashe kenan an ɗauki lokaci ana tara icen. A saboda a huce wa gumaka. Ai Isa Qur'ani ya ba da labari.
Kenan suna tafiya da matansu ne.
Eh, kaga kenan haka. Ai duk abu na ga mutum na tafiya da matansa, wato kafirci sun haɗu. Ai ko gobe an haru na za ga ai a kafirci mazansu da matansu. Yanzu ba ga yan shi'a ba. Inda suke tare sai ga matan suna neman tafi mazan yawa. In an haɗu wurin mauludi sai ga matan suna nema mu ne kaɗai Ahlus sunna, mu ma in ana muhadara maza na zuwa, amma in aka ce karatu ne mata ba sa zuwa. Allah ya ɗaya ne ga sunan bai cika ba. Cikin mu nan daga masu mata biyu sai uku, ƙaranci ne ɗaya, kabar waɗanda ake kawo. Ko da haila suka ya kamata a waje da an kawo na complaint ɗin ba wuta a ƙara block. Iyakacin mu kenan tsofaffi ne wanda suke neman aljanna su ne suka makale. Saboda ka kaga kenan da sunna akwai magana. Ka tuna mai Allah ya daɗa tsare Abdulwahab.
Na Kano. Shi ma mu Ahlus sunna yadda kida ya zo ya ga muna taskiri ya ce shi zai wuce. Na ce masa a'a, kai musu sallama ka wuce. Yadda ke tebur idinga faɗa, idinga masifa. Annaba yana faɗa ce yanzu ku haka ne, haka kuka ga yan shi ana yi. Eh, tsohon nan ya bi ya zubar da mai har aka gina muku irin wannan masallaci, a ce ba za ku zo ku cika shi ba. Nan ne ba su kissan Jafar, mutuwan Jafar, Allah ya ji kansa. Yake cewa ce wallahi ba abun kunya abun da kuka lokacin da Allah ya Jafar cikawa, aka ce to saboda mutuwan nan ta doki kowa. Sai aka keɓe musu ɗaki, aka ce su masu taro a wurin abun nan ɗin tare, an yi jungun jungun a wurin da suka taru suka dinga satan handset. Shi ya faɗi yana nan a raye. Ya dinga faɗa mata na akwai wasu a wurin. Yanzu in ka tambayi wani za ta ga gaskiya ne na ji. Yace da yan shan da sun cika masallacin. Da su suka taru suka yi wannan masallaci za ka samu ba masa fasinki. Amma yanzu ka duba yin kwaɗin warijila, wani ma yana jin kunya shigo cikin masallacin, ya kuma ce ya tsaya daga gefe, ina nan tare da ku. Saboda abun kunya ne sun cika na cikin ku. Iri ne zauna tare da ku shi aji. Za ka zo aiki, ba za ka zo a yi karatun da kai ba. Inda kana gani to baka da uzuri. An kwa larura ta same ka, dukkan mu nan mai uzuri bai zama. Ni ma inda uzuri ba ku gani na. To saboda haka nan, kamar yadda wancan yake abun nan, su kan maza da mata suke tafiya. Duk abun da za ka ga ya kankan to za a yi maza da mata. Amma duk abun da kake matar ka ba ta zuwa to akwai matsala. Domin duk abun da muka kai ana za ta rusa shi a gida. Ba ta san malam kana zaune ma karatun nan ya ake gane shi. Duk mai bin karatun wata ran za ka ji ya daga ya ce kai malam wurin nan fa bai fita ba fa. Ana kai haƙuri mana ce in na haƙuri ai ban gane ba. A dai jarraba sai dai in ya faskara. Shi kenan to su ba su zo ba. Kuma za ka ga wanda zai zo karatu za ka ba zai zo da wuri ba sai an kusa tashi. Kaga ba karatu aka zo ba, sallah aka zo. To Allah ya karɓi sallah. Amma kaga maganar muna tare ba ta taso ba, ba tare muke ba. To haka kaga wannan aiki ne za a yi. Duk da dai alhamdulillah lokacin da ake gini masallaci mu ma mata sun ba da gudunmuwa, ba za mu manta ba. Lokacin da ake ginin asibiti mata sun ba da gudunmuwa. Cikin wanda ba zan manta ba, a ainihin wata akan hanya take, likita ce ya Katsina. Da aka yi maganar asibitin nan muka yi lokacin ba ma ko gurbi. Ta ce in je ku asibiti za a yi, ita ba ta da abin da za ta bar, amma ga ɗan kunnenta. Mai wadana nan ya ɗauka ya haka, ya ce zai kai 50,000. Ya je ku kasuwa kuɗin sa kenan. Sun ma'amidu ila haubati, shine suka tashi suka nufi wata ƙasa. In an ce hauba, al'ardu sulba almalsa, ƙasa mai tauri wanda ke ta yi lebur, tattaura tsandauri kenan, karale in ji mutanen yuhatu alaiha bil hijara, aka kewaye ta da duwatsu, aw turab, ko aka yi mata ganuwa da ƙasa ta inda wutan ba za ta fita ba. Wani dandarmi aka samu aka zagaye shi da ginin duwatsu ko aka zagaye shi da ganuwa, shi ake ce masa hawa azima mai faɗi. Fa wada'u fiha dhalika al-hatab, aka dinga tara goma goma a ciki. Annabi Ibrahim na da labari, ba abun mamaki ne bai na tsaye, yana da labari za a rama wa gumaka, kowa sai ya sa kasan shi don ya wuce. Fiha dhalika al-hatab wa atalaqu fihi an-nar, aka sa wuta ta kokama, kana kallon mutum a zuciyarka ganga ganga. Fattaramat, ta haɗu, wa ta'ajjajat waltahabat wa ala laha shirarun.
Lam yura mithluhu qattu. Mutum na haka nan ta haɗa ta kankama ta bunƙasa ta kama ci wa ala laha sharon tartsatsi ya dinga tashi. Wannan gumagumai wuta ta wata kaza gai suna harbin wutan. Lam yura mithluhu qat. Wa ka'anni mai ba da labarai ce kai ka ce ni yanzu ina zuciya ta bi Ibrahimu, ina kallon Ibrahimu alaihi salatu wassalam ya qulu bi lisanil hal, yana magana zuci yana cewa walakinni a'uddu ilaiha al-khuta la amruka inni ara masra'i faman rama mautan sharifan fadha la amruka hadha mamatu rijali. Walakin sai dai ni a'uddu ilaiha, a'uddu al-khuta ilaiha, ina ƙirga takawa zuwa gare ta. Shi zai je shiga da kansa aka taho da shi. Ina ƙirga takawa ga wuta yana kallo da jefa ta. Ina kirgawa. La amruka, na rantse ma inni ara masra'i, ina kallon ma matata. Don kan wannan wutan hai malam shiga ne wahala. Yau ‘yar taya ma aka rata mutum aka sa galon ɗin fetur a jiki ga mai ashana a tsaye, ai ka san ƙyattawarsa ce wahala. A ƙyasta ne wahala kawai mutum zai mace. Faman rama mautan sharifan faza. Wanda ke neman mutuwa mai mutunci faza ga tana. Mutuwar izza, ka mutu akan addinin Allah. Allah ji ɗan Izzu bin Abdussalam. Ai kaga ɗansa da ce shugaban tsaro ya zo ta takobi a zare, bakin sa na kumfa, baba baba ita kai kwanta nan gari. Ba irin ne ake kashewa don Allah ba. Inda na kai martaba a kashe don Allah a ribar ka ne. Zan shiga aljanna, kai ma zan yi dalilin shigan ka aljanna in ka dage. Wanda Allah ke so shi ake kashe shi akan addini. Saboda haka la amruka, na rantse ma hadha mamatu rijali. Wannan ita ce mutuwar mazaje. Amma mutuwar mazaje ba ita ce mutuwa asibiti ba. Saboda kan ka mutu asibiti sai zai ka ce alhamdulillah ala kulli hali, Allah ya ba da aljanna. An ce ana ba mutum maqamu shuhada ko da ya mutu akan gado, ina fatan haka din ne. Amma wancan abili ne. Wannan jumla ce tiratiyya. ثم وضعوا إبراهيم عليه الصلاة والسلام في كفة منجنيق. Aka sashi a cikin faifin majanjanwa. Tunda majanjanwa manya-manya iri-iri ne. Akwai wanda ake jefawa da hannu, akwai wanda da doki ake harbata. Wanda za a sa uban uban dutse ne ana faɗa, idan aka harba shi duk gidan da ya sauka kai, duk sauran da ya sauka kai sai a fasa shi. Kaga ba magana in ciki. Kaga irin wannan za a iya jefa mutum da shi. Ba zai yiwu ba a jefa mutum hannu da hannu cikin irin wannan wuta. Ga shi dai kaga ganuwa ko gine aka yi, ya za a jefa shi to wannan bajin wasu suka san yadda take. Za a haɗa ta a haɗa da doki a doke shi ne a yi wane ne idan ya yi tsalle ya harba. Za ka dutse ya tafi, haka Annabi Ibrahim ya tafi zai tafi sai tsakiyar wuta. Ana an gama.
Ba za a iya zuwa kusa da wutar.
Wa ike magana zuwa kusa ita? Ai shi ne aka ce da bayan jama'a aka jefa shi. Ba ta zuwa kusa da wutan. Ai wannan ka ya kamata wani lokaci dai za ka samu lokacin ka ne na yake da wahala ka je in ana kona yayi. Ga ice kaya ko sa wuta ta cinye amma tura yan kusa ya gagara. Kaga ka dubi fa irin gagara na yara. Kaga can inda muka je abin da ne kamar wurin wasan yara ne. Dan motsa jiki menene kowa yi gagararsa yadda yake so. In an je ga wutar can ta cinye ga guntaye a gefe a tura shi ya gagara turuwa. Wannan ruga da gudu ya jefa ya gudu fiskar ka kamar ya ne.
Duk yaran na sun je sun abin nan nasa. Ina zai zo kuma yar wuta ce. Ya wacce? Amru la yatasawwaru. Kullum a yan ƙanana ƙanana abubuwa za ka iya fassara abubuwa manya. Akwai nau'in abin da kaga kamar rashin ji ake aka je wurin nan gala akwai wa'azi a cikinsa nau'i nau'i kala kala. Ko ba ma samun riba ma irin wannan. Na farko dai muna karantar da 'ya'yan mu rayuwar duniya. Me son yi sana'ar noman zai iya gogewa ta na haka ina ma tun da rana ɗaya ne ku je ku gani, ku je ku yi wane da aje a yi menene. A to an yi ma kuna ɗan gwada. Saboda kanan fi kifatil manjani. Sana'ahu lahum rajulun min al-akrad. Wanda yi wannan majanjan wa wani mutum ne daga Kurdawa. Kurdawa can abun nan ɗin masu iyaka da Iraki. Yuqalu lahu Haizan, Haizan. Wa kana awwalu man sana al-majani. Kusan shine ya fara kirkiran majanjan woyi. Zai iya ko akwai su ma shi ya inganta su ya ɗaura su. Fa khasafa Allahu bihi al-ardh. Ainihin Allah ya shafe ƙasa da shi take. Shi wannan Haizan ɗin. Wa huwa yatajaljal fiha ila yawm al-qiyamah. Yana nan yana fagomniya a ciki zuwa ranar tashin kiyama.
Akan Allah. Ta dalilin wannan wanda ya yi aka jefa Annabi Ibrahim a ciki kenan.
Eh, saboda wannan tsinannen gudunmawa da ba haka Allah ya saka masa. Ya kasan dai ta jalli ne ka kalli ko a irin abun da ake kallon na a ce maka yau ga ruwa ya zo ko kuma ga wuta ƙasa na rugawa, ka ga abu ya tawo kamar teburin nan ya ciki, ka ga menene ya zo ya yi ciki, to can ma yana da ɗayan ciki, nan ma haka Allah yi musu rami suna ta yin ciki har sai an tada alkiyama. Wannan dutse ya danne su, wasu tafi ta wani gangare, dutsen inda ya janne shi ma dutsen ya balle ya ciki, nan ma a sake abu na su can sama ta rubto a kansu, haka nan suke ta tafiya, yake ta tafiya yana Nana masa ya ta janjan yanha ya zuwa ranar tashin alkiyama. Amma haka wannan bai zama wa'azi ba ga jabbarai. Tarihi ne duk duniya sun san shi, kusan duk jama'a sun san wannan tarihi. Thumma akhadhu yuqayyidunahu, nan aka shiga daddaure Ibrahimu, wa huwa yaqulu la ilaha illa anta subhanaka rabbil alamin lakal hamd wa lakal mulk la sharika lak. هذا هو التوكل، هذا هو التوكل. Ina kawai ba wani abin bautan gaske sai kai Allah. Sarki ya tabbata maka mahaliccin talukai. Godiya ta tabbata a gare ka, mulki ya tabbata gare ka, Allah baka da abokin tarayya. Yana nan akan bakansa, imaninsa na zaune dara. Falamma wudi al-khalil, da aka sanya shi fi kifatil manjaniki muqayyadan, daddaure, maktufan, an ɗaure kafaɗa sai da ɗaure na kafaɗa, bankare hannun an bankare shi, ayin maktufan. Thumma alqawhu minhu, suka jefa shi daga wannan ilan nar, daga wannan majanjanwa suka wurga shi da ita zuwa wutan nan. Qala hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya wadatar da mu, madalla da madogara Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Gashi zai tafi ta shi har yanzu bai bi tare ba. Falam ta'kulin naru illa al-hibala. Ai wutar bata ce shi ba sai igiyoyin ta ce allati da biha. Ai ba a yi maganar mushin da ke ciki ba ma ba. Saboda ana ganin wannan ba komai ne ba. Tun da guma-gumai ne ba a yi maganan guma-guman ko haka aka ɗaura mutum aka wurga shi cikin guma-guma ya yi gyaran Allah. Madama maktuf. Yana ɗaure ta bayan an bankare shi, a ɗauki mutum a culla shi cikin ice. Kasan sai gyaran Allah. Don dai za su huda masa ciki, za su huda masa ido, za su karya shi, za su yi menene inda aka ɗauki shi daga nesa yiwu ya dira ciki. Ko ba wuta masiba ne, ballantana ga wuta, wuta ta cinye igiyoyi suka sake shi.
Wa Nabi Hurairata radiyallahu anhu annahu qala ahsanu kalima qalaha Abu Ibrahim. Mafi kyawun kalma ita ce maganan da Babu Ibrahim ya faɗi. Abu a idh qala lamma ra'a walad baban ba baban ne ba kenan, baban hakika kenan, ba Baba Ibrahim ba ne ba. Ani mafi kyawun kalma kalaha Abu Ibrahim, wanda baban Ibrahim ya faɗi. Wato wani abu wannan idan ka sabawa, idan ka bi Allah ka bi manzo Allah, ya ba za baban ka zai ba da kai. Sunnatullahi. In dai aqida ta saba, ba abun da baban ka zai ma ba, abun da ɗanka ba zai ma ba. Saboda haka nan mafi kyan kalmar da baban Ibrahim ya faɗi, idh qala lamma ra'a waladahu ala tilka alhal, ya ce ni'mar rabbu rabbuka ya Ibrahim. Hai, ma dalla da Ubangiji Ubangijinka Ibrahim, wanda ya fidda kai daga cikin nan, sai dai bai musulunta ba. Wannan shine Annabi Ibrahimu, wanda abunda zaka tuno a nan kawai mu wuce, laqad kana lakum fi Ibrahim uswatun hasana. Sannan kuma ainihin na biyu da daidai zan faɗi na biyu, waɗanda labarin na an kawo shi ne don zai iya samun wasu daga cikin al'umma Annabi Muhammadu. In ma ba duka ba, wasu za su yi karo da wannan, in kai karo da wannan kuma sai haƙuri. Allah ka ba mu tawakkali.
Amin.
Akan Ai kaman a kudu
Na. Kudu.
na ƙasar nan.
Eh.
Irin haka kusan yana faruwa ga mutanenmu.
Ga musulmai.
Ai.
To, ka gani, sai haƙuri, sai mutum imani da Allah, musamman lokacin da ake rikicin nan ko. Na ji wani na cewa, amma dai ban san abu na ba, cewar wai lokacin da aka yi wancan faɗa na farko, lokacin babu da wayo. Sai a cika hular mutum da fetur, sai ya samu fetur. Duk musulmai mai hula, hular za a cika da fetur a ɗora masa. Ya sa wuta. Haka aka dinga ƙona musulmi.
Bara an yi haka ma.
Bara ma an yi haka.
An yi a nan an nuno shi, a kowa ya gani.
Har ma nuna aka yi.
Suna min ga sunan sun zuba masa fetur. Suna mimmiƙewa
Subhanallah.
suna salati.
To Allah karɓi shahadarsu.
Amin.
Allah ya haɗa su da Annabi Ibrahim. Kuma Allah ya haɗa mu da shi.
Amin.
To haka nan lamarin yake. Zai mai shi isa aka ba da labari. Ainihin mutum in ya ga haka ba zai janye ba. Allah ka ba mu tawakkali.
Amin.
Abu Qilabata sahibu Ibn Abbas radiyallahu anhu.
Amin.
Abu Qilaba ɗalibin Abdullahi ɗan Abbas ne. Tabi'i ne kenan. Abdullahi ɗan Abbas sahabi ne. Shi ma wannan a fagen tawakkali. Yana cikin masu tawakkali ga Allah a al'amura daban-daban. Shi kuma wancan tawakkalin wannan kaga akan da'awa ne, wajen tadhiyatu kenan ko? Wannan shi kuma tawakkalinsa wajen ciwo ne, wajen haƙuri. Qala al-imam adh-dhahabi rahimahullah, inna Aba Qilabata mimman ibtuliya fi badanihi wa dinihi. Yana daga cikin waɗanda suka samu ibtila'i a jiki, suka samu jarrabawa a addininsa. Urida alal qada. Fa subhanallah. An neme shi alƙalanci. Akwai alƙalai. In dai akwai alƙalai, mala alƙalanci matsala ne. An neme shi lallai sai dai fa ya zama alƙali. Fa haraba ila Sham. Ya tsere. Ya yi Sham. Ya gwammace ya koma yaƙi. Famata bi arishi Misra. Nan ya mutu arish Misra. Wa kada zahabat yadahu. Tunda ba wancan dogon magana abun da ya shafi wannan ɗin ba ake. Kawai abun da ake so a ce tawakkalinsa. Sai ake so a kai kai. In kana neman labari ka iya neman shi cikakkensa. Ya samu ibtila'i a jiki har hannayensa suka tafi. Wani jila. Ka suranta mutum ba hannu ba kafa. Yau ku duba yadda muke tausayi wanda bai da kafa yana da hannaye.
Ka duba yan uwa mana namu guda biyu, imma Harisu wa imma Abdullahi Mango. In ka gan shi mana dole haka ba Allah ke sa mutum san shi, kawai ya gan shi na san shi. Shi oh gashi haka. Allah mai iko. To shi wancan duka biyun ya rasa. Babu hannuwa, babu kafafuwa. Sai imani. Wa basaruhu, aka zo kan idonsa ma ya tafi. Wa huwa ma'a zalika Hamidu. A haka ina godiya ga Allah. Ina rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ai gaskiya ba mu gode wa Allah ba, sai cancanta godewa. Yau kana da abinci, kana da rigar sawa, kana da menene kai, har da mata, har da 'ya'ya, amma kana complain babu. Babu. Har ba za ka zo wurin ibada akan kari ba saboda baka da shi, kana nan neman abinci. Sallah wannan baka zuwa akan kari. Baka iya zuwa hatta wannan ɗan saura kwatan ka zo masallaci ka zauna ka yi nafila kafin ka yi nafila baya don ƙara jarinka. Sallah ita ce jari. Ka ƙara wannan jari ba za ka iya ba, sai dai ka zo ka tsaya. A nan ɗaya na harbuwa ka ce ina liman, masallacin ba liman ne bai zo, to in liman bai zo ba, ba na'ibi. Yanzu ba wanda zai mana sallah, he mai ta zama sai an jima ni na tafi. Liman in yayi jinkiri na kwata, to mallam in a ofis yake sai ga ana buga masa ƙofa. Za ka zauna a ofis ne haka? In yana zaune a ofis yanzu za ka kwata, in ya ƙara kwata akan yadda ke sallah sai buga masa ƙofa, ya buga masa ƙofa.
Ai yawa malam.
Yayi yawa.
Allah, minti 5.
To ka duba duk Allah irin wannan rashin mutunci. Yanzu za ka buga wa gwamna? Zan kai daɗe tun ɗazu baka ba da izinin mutane, tun ɗazu mutane suna jiran ka, ka ce 10 fa. Yanzu ana neman 11.
Ko ciyaman.
Ko ciya.
Ko ciyaman ba.
Ko ciya ma za ka iya buga masa. Amma za ka iya buga wa limamin juma'a. Har da wani turancin ko chief imam. Za a iya buga masa ko abin nan. Allah ya gafarta mana, lokaci ya yi. To, amma shi yana haƙuri. Fa'an Abdullahi bin Muhammad qala kharajtu ila sahil al-bahr. Abdullahi bin ya ce na fita ainihin zuwa bakin kogi can iyaka kenan, bodan ruwa. Murabitan, na fita ribati. Ya sa sunansa daga nan headquarter, yanzu ya ba da rayuwarsa ya koma iyaka, yana neman Allah ya bashi aljanna ba albashi ba, ba wata shi da zai ba. Shi ya rubuta sunansa daga cikin waɗanda sun haƙura da zama a cikin jama'a, zai mutu a kan iyaka wurin kare musulunci da kare addini. Wanda idan musifa ta hauro daga waccan ƙasa makiya su za ta fara murƙushewa. Nan zai rayu da matarsa da ‘ya'yansa, zuriyarsa ma kawai shi dai ‘yan boda, ‘yan iyaka. Sahil bahri murabitan, to inda ya zaba bakin teku. Wa kana qatinan yawma idin arisha Misra, yana zaune a nan Misra, arish din. Qala rawi, ya ce falamman tahaitu ila sahili, da na kai bakin rafi, fa idza ana bi batikhati, ai sai gani a wata gona za a ce abin nan mai kankana. Wa fil batikhati khayma, can cikin yar kankanan nan ga wani tanti. Wa fiha rajulu, ga mutum tukui a ciki, kada zahabat ya dawo.
Rijlahu. Hannu ya tafi, kafa ta tafi, kafafuwa ba. Wa thaqula sam'uhu, jinsa bai ji sosai sai kai magana da ƙarfi. Wa basarahu, ganinsa haka ya dakushe. Wa ma lahu min jariha tanfa'uhu, bai da wata gaba da za ta amfane shi. Bai da hannun da zai sa ya ɗauko abinci. Bai da kafar da zai taka je bayi. Bai da komai illa lisanahu, sai harshen. Harshen kam ɗau. Wa huwa yaqulu Allahumma awzini an ahmadaka hamda. Ukafi'uka bihi shukra ni'matika allati an'amta biha alai. Wa faddaltani ala kathirin mimman khalaqta tafdila. Jumla nawa? Jumla uku. Ai ce ya Allah, ka kange ni, ka yi min burki in gode maka godiya, cikakka godiya. Inda ukafi'u bihi shukra ni'matika, zan biya godiyar ni'imar da kai min da shi. Allati an'amta biha alayya. Allah ya wadata shi, ya ba shi ni'ima. Yaya kai mai koke-koke babu babu babu, ba ka ji kunya ba? Sai karatun mana safe. A inda yake ba da ya ce Allah ya ba da umarni, Allah ya hana. Allah ya ni'imtar, Allah ya riƙe wani ni'ima. Umarnin wasu sun keta, a yanyan sun yi, hanin sun keta. Ni'ima ko da ta zo sun gafala. Rashi da ya zo suke fushi da Allah bai ba su ba. Sai ka duba. Yanzu akwai ran da kaikai ya taɓa samun ka, ka sa farce ka sosa ka sosa ka ji daɗi ka gode wa wanda ya maka wannan farcen. Ni da iya tunana ban taɓa ba. Ban taɓa jin ƙaiƙayi in sa farce na in sosa in ji daɗi ƙaiƙayin ya tafi in ce Allah na gode ma da kai min farce. Wallahi ban taɓa ba. In taɓa ba.
Karan kalla. Ai wannan ba ma ƙirga shi daga cikin ni'ima.
Haba to, wata musiba. To kai yanzu in aji ka je lahira aka ƙirga maka wannan ni'imomi, ka san dole zai ka zama cikin masu cewa ainihin rabbir ji'uni. Allah samina wa abasarna. Allah mun ji bayani. Mun ga abin da kai mana. Yanzu roƙon da muke maka farji'ina. Allah tilka kalimatu huwa qailuha. Mun ci kayan daɗin Allah mun more. Da zara abu ya same ka ka fara complain. Ciwo na samun ka duk duniya sai sun ji. Wanda bai zo ya jejanta maka wani ba haushin sa kake ji. Su subhanallah. Sau da kana ga wannan ina Allah ka taimake ni kai min agaji in gode wa ni'imar ka godiya wanda zan biya sakamakon ni'imar da kai min allati an'amta biha alayya. Banda nan ma wa faddaltani ala kathirin mimman khalaqta tafdila. Ka fifita ni bisa da daman abin da ka halitta. Fifitawa.
Karmakalla, shi wannan da ba hannu ba ƙafa.
Eh, shi ne. Yanzu baka ji ba har gyara wa iyayen mu muke yi. In mahaifinka ko tsofaffi suka ce ka gode wa Allah ko kana bakin kura. Wanda ya ce kai, kana bakin kura. Kura ta damƙe ka yadda mage ke damƙar kurciya. To ka gode wa Allah. Sai iyayen mu su ce ai akwai bakin da ya fi kura. Ya haƙura ya bakka a bakin kura. Da a bakin zaki ya sa kafa. Shi ma zaki da wanda ya fi shi.
Malam, masu tauhidi sun gabata. Da akwai tarbiyya, sai dai mun same ta yanzu muna bi muna ta yi musu gyara, muna bi muna ta yi musu gyara. Ashe mu ne i kamata yi wa gyara. So da kanan wannan ba hannu ba kafa, amma ina auzi ne an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Qultu wallahi la'atiyanna hadha. Daga nesa ke ji ina da murya. Akwai da dama za ga masu na ƙasa Allah ya ba su murya. Ka dubi Abdullahi muna magana. Bai buƙata in ya ga dama kwanan can zai zauna, amma yi magana yana kwanan can sun ji. Sai yana kwanan can sun ji. Kana ji na je to Mango ya dawo. Yanzu dai an yi ciki, wata rana kana nan zaka ji ya dawo. Shi ya kamata mutanen mu masu yawa ce su bi shi mangunan su ga wani hali ke ciki ne. Musamman ba a ce ka je daga nan baka ba aikinka, amma wanda suke can ka bibi inda yake.
Waye ne ma?
Abdullahi Mangu.
Wala ina Bauchi yanzu haka.
Yanzu ina Bauchi ko? Kai kam ka je kila.
Ina Bauchi.
Ka samu shi ko?
Na same shi.
Eh, to kaji. A haka ba gida makaranta suka ƙwace. Da sauƙi ke mutane mu. Ni makaranta suka ƙwace, ya yi tara jama'a, ya yi menene, ta yi ƙarfi makarantar, yan kwamiti suka kore shi. Ina zuwa da abin da ba a san shi ba. Littattafan da yake karanta ba a san su ba. Saboda nan an kore, aka tarkata, aka haɗa kai aka kore shi. Qultu wallahi la'atiyanna hada wala as'alannahu anna lahu hadha al-kalam. Sai na tambaye shi me yasa yake wannan magana. Ainihin fahamu am ilmun am ilhamun ulhima. Shin wani fahimta Allah ya bashi daga wata aya daga cikin ayoyi ko hadisi, ko wani ilimi ne, ko dai ilhama ce Allah ya masa ilhama? Fa ataitu rajula, na samu mutumin, ha shi ma shi ne wanda ya kula da shi din. Fa sallamtu alaihi, ne masa sallama. Fa qultu sami'tuka aw anta taqulu allahumma har zuwa tafdila. Fa ayyu ni'matin min ni'amillahi alayka tahmaduhu alaiha. Ba tambaya ce ta ƙure ba, wacce ni'ima ce daga ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala da yi a kanka kake gode masa akan wayannan ni'imomin? Hadha wahid. Wa ayyu fadilatin tafaddala biha alayka tashkuruhu alaiha. Wani fifitawa ne da Allah ya fifita ka ainihin kake gode masa akanta. Qala rajul wa ma tara sun wala wa ma tara sun'a rabbi. Kai makaho ne, ba ka ganin yadda Ubangiji yi ne? Wallahi law arsala sama'a alayya nara, inda zai sako ya mayar da sama wuta ta danne ni, fa aharaqatni, ta ƙone ni, wa amara aljibala fa dammaratni, ya sa duwatsu su dammara ni, wa amara bihara, ya umarci teku, fa agaraqatni, ta dulmiyar da ni. Wannan ba su ne azabobin duniya ba. Wa amara al-arda fa bala'at, ya sa ƙasa ta haɗiye ni. Masdattu li rabbi illa shukra. Ba abin da zan ƙara gaya wa Ubangiji na sai godiya, sai godiya. Lima an'ama alayya, saboda abun da ini imtar da ni, min lisani hada, na harshe na. Harshensa ba na cin naman mutane ba, harshensa na tasbihi, harshensa ba na labarin siyasa ba ne ba, harshensa ba na ainihin an yi kaza a ƙasa kaza ba, an yi kaza wa wane ba, harshensa na tasbihi. Kai, wannan ya more harshe. Walakin ya Abdullahi, Idan ataitani, bawan Allah, in ka zo min ne, li ilaika haja, ina da buƙata a gare ka. Kada tarani ala ayyi halatin ana, kana dai kallo yadda nake, babu kafafuwa, babu hannaye. Wancan ina waƙa yana cewa babu idanuwa sai sawaye da kafafuwa ku. Eh, wancan Aliyu Na Mangebu ya ce shine wane mara idanu sai sawaye da hannaye. To ga wannan ba sawayen, ba hannayen, babu idondunan, ba kunne ma. Ina jin ya kamata da ina race to kai kana complain ba ka da sawayen shi wa kai ne wane mara idanu. Tun da fita ba su bai suna ce masa makafi mara idanu, to gashi nan ga wannan shi babu hannaye ba sawaye. To babu har da kunnuwa ma. Yace ana lastu aqdiru li nafsi ala durrin wala naf'i. Ban iya amfanar da kaina a rayuwana, ba ni da ikon amfanar da rayuwana na cutuwa ko na amfanuwa. Inda ka ganin nan haka nake. Wala kad kana ma'i bariya bunayyari, ina da wani ɗana ya ta'ahadu ni, yana bibiya na, zai tafi ya karako kila shine mai wannan noman ma a ainihin fi wakati salati, lokacin sallah na yi zai gangaro. Shi ma ɗa mai albarka, ɗa mai albarka. Fa yuwaddini yimin alwala. Wa idza ji'tu ainihin ko ji'tu at'amani, in nan yin wata zai ciyar da ni. Wa idza atashtu saqani, in na kishi ya same ni yakan shayar da ni. Wa laqad faqadtuhu منذ 3 ayyam, kwana 3 kenan ban gan shi ba. Ya ka gane min yunwa. Azumin rana ɗaya na gigita mutum. Dare da kwanansa 3 bai ga ɗan ba, kaga ba magana ci ba magana sha. Kaga yanzu a kila kawai illa in lokacin sallah ya yi ta haka. Fatahassasu li rahimakallah, nemo min labarinsa, Allah ta'ala ya yi maka rahama. Faƙultu wallahi ma masha khalqun fi hajati khalqin kana a'zamu 'inda Allah ajran mimman yamshi fi hajati mithlika. Wallahi ma masha khalqu, babu wani halitta da zai tafi fi hajati khalqin wajen biya wa wani buƙata. Yau ka biya wa wani buƙata ba akwai lada ba? Annabi ma na cewa wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Wannan kai yadda kake dinna ai ba wani halitta da zai je biyan buƙata ya samu lada a irin bukatarka. Kana a'azama inda Allah ajra, kana a'azama ajra inda Allah, ladansa zai fi girma a wurin Allah mimman yamshi fi hajati mithlika. Don haka ya sa kai shiga daji. Fa madaitu fi talabil gulam, na tafi neman yaro. Fama madaitu ghayra ba'idin, ban yi wata tafiya da nisa ba, hatta sirtu baina kuthbani min ramli, har na wuce wani tarin rairai. Faida ana bil gulam, sai ga yaro siffofinsa kadir tarasahu sabarun, wani naman daji ya bi ta kansa, wa akala lahmahu, ya ci namansa. Fastarja'tu na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qultu ana li wa anna li wajhun raqiqun ati birhi rajula. Ina zan samu wata fiska ta tausayarwa wanda zan raƙaƙa, wanda zan je samu bawan Allah nan da shi. Ga halin da yake jiki, da wanne fiska, da wanne irin kalmomi zan tare shi da su. Ina buƙatar tarqiqi. Fa baina ma ana muqbilun alaihi. Kaga kullum mai hankali yana tunanin ba zai yi magana da zai bata mare ba.
Da zai magana da zai jefa ka cikin tsoro ba. Mu ko yanzu mutum na jin wani mugun labari da gudu zai taho, salamu alaikum, salamu alaikum, an kashe wani, salamu alaikum, an aikata kaza. Hatta yaɗa magana ake tsammani ake yau sai mun masu har ƙarya. Za ga mutane sun taru sun mulmula ƙarya ta hatsare suna yawo suna baza mutane. Sai ki ce ba su ne ake karantarwa ba a littafi iyayen su karantar wata khawifuhu fi ghairi haqqi. Sai mu rasa menene ake nufi wata khawifuhu fi ghairi haqqi shar'iyyin. To yanzu muke ganin takhawifuhu fi ghairi haqqi shar'iyyin. Ba abu, ba doka, ba wane ne, kawai ku ci gaba da firgita jama'a. Ba gaira ba sabar. Fa bainama ana muqbilun alaihi. Ina nan ina tahowa gare shi. Ban san in faɗa masa wata magana da za ta ɗaga masa hankali. Idh khatara ala qalbi dhikru Ayyub alaihi salam. Sai ga ambaton Ayyuba ya faɗo min. Nace yawwa. Falamma ataituhu sallamtu alaihi. Nazo na yi masa sallama, faradda alayya salam. Gaga ba za ka ce to ya binne shi, to ya yi masa sallah, ai ba labarin nan ake ba. Mu abun da ke gabanmu, tauraronmu, Abu Kilabata. Labarin da ya shafe shi shi kadai muke bi, labarin da bai shafe shi ba babu ruwanmu da shi. Faƙala alasta bi sahabi? Na ce Abu Kilabata kai ba sahabi ne ba? Kenan ko ɗalibin Abdullahi ɗan Abbas sahabi ne. Qultu bala. Na ce tabbas. Qulta bala. Qala ma fa'alta bi hajati fi hajati. To me kai wa buƙata na da na tura ka? Ai ka san da an fara maka irin wannan kewaye kewaye. Cewa ne kwanan ka nawa baka je gida ba? Ce na daɗe. Wata nawa? Ce na daɗe ban je gida ba. Lafiya to ai me yasa ba za ka je ka ziyarci gida ba? Malam an maka mutuwa. Haka yayin musu ke. Kai baka je gida ba kwana nawa baka je gida ba? Ce ai na daɗe ban je gida. Ce kai amma kuwa dai ai ya kamata kana ziyartar gida, ya kamata ka zo ka je gidan nan fa. Shi dai ba zai ce maka babanka ya mutu ba. Zai ce ya dace dai ka je gidan nan. To in ka ji dottijo na gaya maka haka ko tsohuwa na gaya mace an maka mutuwa ne ka tafi kawai. Sai dai ba za a gaya maka waye mutu ba, amma dai a gidan kwa in ka ƙi tafiya zai ce a gidan kwa akwai marar lahiya. Ya kamata ka je gidan nan ka ga marar lahiyar nan. Ce to in na samu lokaci da in Allah kai mu da sati mai zuwa zai ce ka tafi yanzu. In ma baka da kuɗin mota ga kuɗin mota. To nan za ka gano an maka mutu yanzu ko dangas mutum zai same ka babanka Allah masa cikawa. Ba baka labari ba? Shi ya subhanallah. Ba tarbiyya. Qala saboda kana yake fa qultu a anta akramu ala Allah am Ayyub an-nabi? Wai kai kuwa kai ka fi daraja ga ka sahabi a wurin Allah ko Ayyuba ko annabin Allah Ayyuba ya fi ka daraja? Qala bala Ayyubun nabi alaihi salam. Qultu hal alimta ma sana'a bihi rabbahu? Ka kusan irin abin da ubangijinsa ya masa? Alaysa qad ibtalahu fi malihi wa alihi wa waladihi? Baka san Allah ya jarabce shi ba a dukiyarsa, ya samu jarraba a iyalansa, ya samu jarraba a dukiyar a ɗayansa. Qala bala. Qultu kaifa wajadtahu? Ya ka samu sakamakon wannan jarrabawa ya yayi? Qala ya Allah ya sa qala wajadahu sabiran shakiran hamidan. An same shi mai haƙuri, mai godiya ga Allah, mai yabon Allah. Qultu lam yarda minhu bidhalika hatta awhasha min aqaribihi wa ahibbaihi. Ai Allah bai tsaya da jarrabawan nan ba har sai da ya sanya aka kishi daga danginsa da masoyansa. Hal alimta, ka san an yi haka? Qala na'am. Qultu Wajadahu rabbuhu, ya ubangijinsa ya same shi? Ka san ‘ya'ya sun ƙare, mata babu, wane ne babu, dukiya babu, dangi suka ce kai ciwon sama ɗauka ake yi a fita da shi daga gari. Ciwon sa na ɗauka na a fita shi daga gari. Duk aka yi. Qala sabiran shakiran hamidan. Aujiz rahimakallah. Wannan dogon magana ya isa, ka takaita ka faɗa min yadda aka yi. قلت له إن الغلام الذي أرسلتني في طلبه وجدته بين كثبان الرمل. Yaron da ka tura ni in nemo maka shi, to na same shi a tsakanin rairai tare rairai. Wa qad iftarasahu ainihin sab'un fa akala lahamahu. Namun daji sun ci namansa. Fa a'zama Allahu lakal ajra. Allah ta'ala ya girmama maka ladan da zai baka. Wa alhamaka sabara, kuma Allah ya ƙara maka haƙuri. Faƙalar mubtala, shi wannan da ya samu jarrabawa ya ce alhamdulillahi alladhi lam yakhluq min dhurriyyati khalqan ya'sihi fa yu'adhibuhu bin nar thumma istarja'a thumma shahiqa shahiqatan famata. Kalmomin kansu. Isma'u. Yace godiya ta tabbata ga Allah wannan da bai halicci ainihin halkan ya asihi, wani halittan da zai saba masa, min zurriyati. Hada kar hada me za a ce masa fadlun wa hada sharafun. A dinga kwatanta ka da 'ya'yanka. Wannan shine baban gagararren nan, wannan shine baban gagararriyan nan. Ba za ka tafi kana ɓoyewa ba, ka goyi bayan 'ya'yanka, wallahi ka halaka. Wanda ya ɓata ya ɓata, ba yadda za ka yi. Annabi Nuhu bai ɓoye ba da ɗansa ya gagara, bai goyi bayan shi ba. Annabi Lutu bai ɓoye ba da aka samu matarsa cikin matsala, ya yi bara'a da ita. Annabi Ibrahimu bai bi baban shi ba, ya yi bara'a da shi. Ni'ima ne yau ka samu ‘ya'yanka suna ɗa'a ga Allah. Ko yanzu misali a ce maka kana ce ka duba haka ga babanka can, wani hadda kakan shi. A can akwai mahaifiyarka, akwai matanka, ga ‘ya'yanka nan. Malam, wannan ba ni'ima ce ba? Ba ku ce komai ba. Wannan ita ce ni'ima. Wai don ba mu da ita ba za mu fasa faɗi ba. Muna nema, muna fama mu samu. In ba mu samu ba, Allah ya gani. Ko kuma ‘ya'ya, ku san abin da muke neman ku da shi ba taimakon ku muke yi muke gani. In kun shiryo, in kun yi karatu, alherin ku ne, kuma alherin zai same mu. Ta bakin mutane mun yi fariya da ku. Allah na gode ma da ban samu kaza zuriyata ba. Amma kash, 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 shikenan. Ba maganan ɓoyewa. In ka ɓoye, za ka ɓoye wa Allah ne? Ka fito kai aiki, la Allah ya dusu ba da zalika amra. In ma wani abu bai faru ba, ka yi wa Allah wasu. Ba da taimakon ka ba ne ba. Wanda ma duk ita maka haka ta auku shi da Allah, kana kai karan ka wurin Allah. Allah ya bi maka kari. Yake na gode ma Allah. Na gode wa Allah wanda lam yakhluq khalqan ya'sihi min dhurriyyati. Bai halicci wani halitta da zai saba da yake sabawa Allah daga cikin zuriyata ba. Ɗana na tare da ni. Ɗana na min biyayya. Ɗana na min hidima. Na gode wa Allah da ya karɓe shi bai saba wa Allah ba. A sani na.
Wa yu'adhibuhu bin nar. Thumma istarja. Daga nan yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa shahiqa shahiqatan, nan yayi wata shi'a samata ya mutu. Kaga bar wata baya da kura da za ta zame masa kiyama. Fa qultu, nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azumat musibati, musibata ta girmama. Ga ɗa ga uba. Rajulun mithlu hada, mutum irin wannan, maqatu'ul yadaini war rijlaini, a'ama, mai yankakken hannuwa, mai yankan ko kafafuwa, mara idanu. In taraktuhu akalat siba, idan na bashi kuraye namun daji za su cinye shi. Ga ɗan zama da rai sun buge shi sun cinye. Wa in qa'adtu, in na zauna nan, lam aqdir ala durrin wala naf'i, ba abu da zan iya yi, babu kayan aiki tare da shi, ƙarshe sai ne takobinsa. To takobi me zai yi da gawa? Yadda za a haƙa, yadda za a samu abun ne, ba a magana malufafa tukuna. Fasajjaituhu, na lulluɓe shi bi shamlati kana alayya, ya cire mayafin da ke kansa. Kun ji imani. An yanzu tafiya sa zai sai to ya za a ji kansa, amma dan uwan shi ya cire mayafinsa ya sa masa. Wa qa'adtu inda ra'asihi baki, na zauna akan sannan kuka. Fa bainama ana qa'idu, na nan zaune, idh tahajjama alayya arba'atu rijal, sai ga mutane huɗu suka faɗo min. Faqalu ya Abdullahi ma haluk, bawa Allah me kake ciki? Wa ma qissatuka, menene labarinka? Fa qasastu alaihim qissati, na ɗauko labari na ba su. Wa qissatuhu, da labarin wannan bawan Allah, ga yadda na gani, ga yadda na je, ga abun da ya auku, ga tattaunawa da muka yi. Fa qalu li akshif lana an wajhi, buɗe mana fuskarsa. Fasa an arifa la'alla mu san shi. Fa kashaftu an wajhihi, na buɗe fiskarsa. Fankabbal qawmu alaihi, mutanen na suka fara kansa faɗawa na tausayi, wannan ya rungume shi, wancan ya rungume. Yuqabbiluna ainihi marra wa mankibaihi ukhra, su sumbanci idonsa wani lokaci, wani lokacin su sumbanci kafaɗarsa. Wa yaqulu alwahid minhum, ɗaya daga cikinsu, wahid minhum, ainun talama gaddat an maharibillah. Har ya sumbance na ce irin wannan wani ido ne ya daɗe an rufe daga abin da Allah ya hana. Ya tsare, baya kalle kalle, baya kaza, baya kaza, har ga alƙalanci ya same shi ya tsallake. Jismun talama kana sajidan, ciki da ya daɗe yana sujada domin Allah. An ɗauki shekaru. Wannan su niyam, mutane na bacci. Fa qultu man hadha yarhamukumullah, waye wannan? Allah ya ji kanku. Fa qalu hadha Abu Qilabat al-Jarmi sahibu Ibn Abbas. Wannan Abu Qilaba kenan, kabilar Jar, ɗan uwan ainihin sahibin Abdullahi ɗan Abbas. Walaqad kana shadidul hubbi lillah, mutum ne mai tsananin soyayya ga Allah. Walin nabi sallallahu alaihi wasallama, masoyi ne ga manzon Allah. Nan muka taru, fa gasalnahu wa kaffannahu bi athawabi kanat ma'ana, da tufafin da yake tare da mu.
Shi ko tufan baya da shi. Wa sallaina alaihi wa dafanna. Hada huwa tawakkul inda al-ibtila. Fansarafa alqawm wansaraftu ila ribaqi. Mutanen nan suka watse inda za su, ni ma na tafi wurin aiki na. Falamma janna alayya lailu, da dare ya rufo min. Wada'tu ra'asi, na sa kaina an yi bacci. A inda nake runtsawa, fara'aituhu fi ma yara na'im. Na gan shi cikin abun da mai bacci kan gani mafarki, fi rawdatin min riyadil janna. Cikin wani dausayi daga cikin dausayoyin aljanna. Wa alaihi hullatani min hulalil janna. Yana sake da set guda biyu, a gyauto da mayafi daga cikin ainihin gyautukan aljanna. Wa huwa yatalu wahya. Salamun alaikum bima sabartu fa ni'ma uqbad dar. Aminci Allah ya tabbata kanku saboda tsananin haƙuri da kuka yi akan jarrabawar Allah. Madalla da a gidan ƙarshe, uqbad dar, gidan ƙarshe, gidan aljanna. Fa qultu alasta bi sahibi, wai kai kuwa ba kai ne mutumin nan nawa ba? Qala bala ana. Qultu anna laka hada. Ya akai ka samu irin wannan sakayya? Idan ka ga mutum da abu sai dai ka tambaye shi ya akai ka samu kaza don kai ma ka samu. Ya akai wacce hanya ka bi haka cimma kaza? Qala inna lillahi darajatun la tunalu illa bis-sabr 'inda al-bala. Ai lalle Allah Tabaraka wa ta'ala na da wasu mukamai. Ba a samun wa'annan mukaman illa bis-sabr 'inda al-bala, sai da yin haƙuri wurin jarrabawa. Washukuru inda raha, da godewa yayin da aka samu. Ma'a khashiyati Allah azza wa jalla fi sirri wal alaniya, da tsoron Allah ainihin ɓoye da bayyane. Mai magana na cewa ajibtu lil mar'i fi dunyahu tut'imuhu tutmi'uhu fil aishi wal ajli al muhtarami yaqta'uhu. Yumsi wa yusbihu fi ashwa yakhbituha. A'mal basirati wal amali takhdi'uhu. Yaktaru bid-dari masruran bi suhbatihi wa qad tayaqqana anna ad-dahra yasri'uhu. Wa yajma'u al-mala hirsan la yufariquhu wa qaddara annahu lil ghayri yajma'uhu. Tarahu yashfaqu min tadyi'i dirhamihi wa laysa yashfaqu fi dinin yudayyi'uhu. Wa aswa'u an-nasi tadbiran li'aqibati man anfaqa al-umra fi ma laysa yanfa'uhu. Allah ya ji kanmu. Sai mu jejjanta kanmu mai wa junan mu ta'aziyya. Sai ce ajibtu lil mar'i, ina mamaki ga mutum ainihin fi duniyahu tut'imuhu tutmi'uhu, rayuwarsa a wannan duniyar tashi. Duniyar tana ta kwadaitar da shi, za ka samu kaza, za ka samu kaza, aje kaza, tara kaza, ‘ya'yanka ba su da kaza, jikokinka, matanka, harkokinka, gidanka, abin hawanka. Fil aishi tutmi'uhu fil aishi, na kwadaitar da shi duniya wurin rayuwar shi, ya gyara rayuwarsa, ya gyara rayuwarsa. Ga bayan Allah a ƙasa suke rayuwa. Ga dai wannan yin rayuwarsa, gashi bishara ta zo ya samu ni'ima. Wal ajalul bahatu ya qata'uhu, ajali na dole na yanke shi daga wannan rayuwa. Ka tara, ka tara kirim, cewa ne ya mutu, sai dai ka tsinci kanka kawai a bango. A ɗauko mutum a ajiye a falo, yan uwa na kuka, gatansa a wuce.
A haƙa rami a sa a ciki. Ai du'a'o'i a watsi. Me yake ciki? Me yake ciki? Shikenan. Dukiya ko da aka tara fi hillin wa hirmani, a zo a rabe. Ana can ana maka bincike nan kuso suna shan lagwada. Yumsi wa yusbihu, yakan yi maraice ya wayi gari fi ashwa'a ya khubituha, cikin dandumi yana fagwamniyanta. Ashwa wanda bai gani da daddare, eh, da rana ke gani. Man ya ashu an zikirin rahmani. Aini ya khubituha yana fagwamniya. Kasa wanda baya gani zai ga alama alamar tudu tudu, ashe rami ne. Yana tsammani nan alama rami rami ne, sai gashi ainihin ashe tudu ne. Kafa sai ta buge wurin ya kaza. Yana tsamman ba komai sai buga kafarsa. Sama bai ga komai ba, kansa sai buge wurin. Shi aka ce masa sakama ne fagwamniya. Wannan ya bugi nan, wannan ya bugi nan, shine fagwamniya. A ruwa sai a ce bandan bandan, amma a tudu fagwamniya. A amal basirati, mai makahon basira, fasaha sama kauniya, baya ganin komai sai rayuwar shi. A rayuwarmu, ko a ce kamar rayuwarmu, mutum bai da basira sai inda kwandala take. Wal amalu tukhdi'uhu, burace burace na yaudaransa. Yagtarru bid-dahri, yana ruɗuwa da zamani. Wani ya yi ɗinki, wani ya yi kaza. Masaruran bi suhbatihi, yana murna da abotakan shi wannan ainihin zamanin. Wa qad tayaqqana anna ad-dahra yusri'uhu, ya tabbatar da zamani a ainihin zai yanke shi. Ya tabbatar zamani zai yanke shi. Wa yajma'ul mala, yana tara dukiya hirsan la yufariquhu, saboda kwaɗayi bai rabuwa da dukiya. Nema ake, nema ake, nema ake. Yau neman kuɗi har ina nema ya hana, ya ma hana sallar juma'a. Mutum ba zai iya zuwa juma'a 12 ba ko 11, a sai ƙarfe 1. Mu masallacin mu ƙarfe 2 ake sallah. Kullum haka da baya yake zuwa. Me kake neman kuɗi? Kuma ga nan kuɗin babu. Wa qadara annahu lil ghairi yajma'u, ya tabbatar kuɗin nan na wani ne. An wa qaddara annahu yajma'uhu lil ghairi, yana tara kuɗin nan ga wani. ‘Ya'ya ake tarawa, mata ake tarawa. Tarahu yashfaqu min tadyi'i dirhamihi, za ka same shi yana tsoron asarar dirhaminsa, ƙwandalar shi yana tsoron ɓatanta ko faɗuwanta. Walaysa yashfaqu fi dinin yudayyi'u, bai damuwa da addini da ake tozartar da shi. Ka duba lokacin da aka rufe masallatai da kasuwanni, sai da aka buɗe kasuwa kafin a buɗe masallaci. Kuma kwarmaton mutane duka kasuwanni, abinci, abinci. An buɗe ne saboda masu neman abincin nan, amma ba buɗe don a yi sallah ba. Saboda duk maganar mutane yanzu ya za a yi, yanzu ya za a yi, da daddare ake zuwa kasuwar. A yanzu sai a je kasuwan a kwaso kaya, a ɗebo menene, in ma an tare su su ba da sadaka. A ebo ganye a kawo gida, a ebo takalma a kawo gida, a kwaso yadi a kawo gida, tunda ya kane ku ishe ni gida. Sallah kuwa sai ce lalura ne. Wa aswa'un nasi tadbira, wanda yafi kowa mummunan gudanarwa li aqibatin ga aqibarsa, man anfaqa al-umra, mutumin da yake da rayuwarsa fi ma laysa yanfa'uhu, cikin abun da bai amfanansa. Ga Allah na cewa wa fis sama'i rizqukum, abincin kuna nan sama, wa ma tu'aduna, da abin da aka muku alƙawari.
Ruwiya anna rajulan lazama baba Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Wani labari magana Abu Qilaba ya zo ƙarshe. Wani ne mutum bawa daga bayan Allah yake rizimtan gidan halifa. Kullum yakan je saboda dai irin abubuwan da ba a rasa ba. Fa idza huwa biqa'ilin yaqulu, sai ga mai magana yake magana, la'allahu Hatif. Ya hada hajarta ila Umar aw ila Allah ta'ala? Wai to kai da kai ƙaura wurin Umar ka zo ne ko wurin Allah? Kana gidan halifa, shin wurin Umar ka zo ko wurin Allah ka zo? Idhhab fata'allam al-Qur'ana, ka tafi ka koyi littafin Allah. Fa innahu sayughnika an babi Umar. Zaka maganar da muka yaushe ne wata kwanaki ta ake ta magace, to yanzu ya mutu zai to idai na kaza, to idai na kaza, ce to kai ta kaza ɗin ka ga abin da zaka samu. Ba wanda zai kama Allah ya tozarta. Har dai yin abun kake bil haqqi, kai haƙuri, sai ja'alallahu ba'da usrin yusra. Fa dhahaba ar-rajul, mutum nan kawai sai ya tafi. Wa gaba, aka samu dogon lokaci Umar bai gan shi ba, hatta iftaqadahu Umar radiyallahu anhu. Fa idha huwa qad itazala, sai gashi ya koma gefe. Washtagala bil ibadati, aji ya juya ya koma bautan Allah. Fa ja'a Umar fa qala lahu, Umar ya same shi, inni qad ishtaqtu ilayka, na bukatu gare ka, faman ladhi shagalaka anni, me ya hana maka zuwa wurina? Qala rajulu inni qara'tu al-qur'ana fa aghnani an Umar wa ali Umar. Ni na karanta alqur'ani ya wadatar da ni daga Umar da iyalan da gidan Umar. Na wadatu daga Umar da gwamnatin Umar din. Fa qala Umar rahimakallah, faman ladhi wajadta fihi? Kasu mu yanzu muka ji labari ba ma neman maya aka yi kawai. In mu je za mu je ai kai kuskure ko kuma kai daidai, menene fahimtanka har da ta sa ka ce ka wadatu daga Umar da iyalan Umar? Qala rajulu wajadtu fihi wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun. Wannan ya wadatar da ni daga Umar. Ai wannan ya wadatar da kai daga ofisoshin gwamnati wurin maula. Ya wadatar da kai da gidajen attajirai. Faƙultu rizqi, sai na ce arzikina fi sama, arzikina ba gidan Umar, arzikina na sama, wa ana atalabuhu fil ardi, zan neme shi a ƙasa. Fa baka Umar, ai fa Umar sai ya kama kuka. Qala sadaqta, kai gaskiya a fahimtanka, bai ce kai kuskure ba, sai dai kai ka kuskurantar da shi. Fakana Umar radiyallahu anhu ba'da zalika, bayan nan Umar ya kasance ya atihi wa yajlisu ilayhi. Ya kaga mutumin da Umar zai je wurinsa ya zauna a wurinsa, kai babban mutum ne. To wannan shine wane ne ma? A wani rajulu ne ba faɗa mana shi ba. Abu Muawiya, don wannan ya nuna mai tawakkali. Suwar ku surori na tawakkali. Abu Muawiya al-Aswad, Abu Muawiya wanda ake masa kinaya da Aswad. Kila innahu kana a'ama. Abu Muawiya an ce makaho. Fa idza qara'a fil mushaf, in zai yi karatu, in ya tashi karatu alqur'ani, abasara bi idnillah. In ya tashi karatu sai idan sai dawo. In ya gama idan sai koma inda yake. Qala Ahmad bin Fadl Alaki gaza Abu Muawiya al-Aswad. Shi Abu Muawiya ya fita yaki, wa huwa a'ama, ina makaho.
Ina makahon ya fita ainihin abin nan. Fa hadara almuslimuna hisnan, musulmai suka je wani ganuwa. Mana aka koro arna suka shige gari. Aka kewaye ganuwa. Fihi iljun, a cikin ganuwan nan akwai wani ƙato mai la yarmi bi hajarin, bai jifa da dutse wala nashabin ko wata kibiya ko wani mashi illa asaba, sai ya samu mutum. Fashakau ila Abi Muawiya. Aka je waje aka yi ƙara wurin Abi Muawiya. Faqara'a walam taqatuluhum walakin Allah qatalahum وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. Ku al'umman annabi ba ku kashe su ba annan nan. Ba abin da kuka yi, walakin Allah qatalahum, Allah ne ya kashe su. Wa ma ramaita ya Rasulullahi, ba kai jifa ba idh ramaita, yayin da kai jifa, walakin Allah rama. Kai sabab ne. Asbabun ka koma baya. Da sababi Allah ke zartar da kaddararsa. Waliyubliyal mu'minina minhu bala'an hasana, don Allah ya jarabci mu'minai jarrabawa mai kyau a ga mai imani da mara imani. Inna Allah sami'un alim. Allah mai ji ne, Allah masani ne.
Shi Mu'awiya
Abu Muawiya.
tahridinsu yake yi ne ko kuwa?
Me to zaburar da su. To bari da sauran labari za ka ji. Ƙarshenta yana fita a yi faɗan da shi. Kafin in baka amsa wannan, ba ga Ibn Umar Maktum ba da fita tuta ya daga. Ka san kuwa a cikin yaƙi wanda ake ba tuta ba rago tuta. A ce ku ba ni inda ifi haɗari. Me hujja kace ba na gani, ba mu ganin gudu. To ballantana wancan tun daga gida ga baiwarsa, in an buɗe Ƙur'ani zai gani. Ai kawai bi labarin mu ga inda za a ƙare. Kaga ba ta haridu wa dube ce istoroni minhu, ku ɓoye ni daga gare shi. Falamma waqafa, da ya je ya tsaya, suka kakkare shi daga shi mutumin da aka fita da shi ga jama'a ne a bayan gari, shi kuma ga yi can tsaye yana so ya saita wani. Falamma waqafa qala aina turiduna bi idhnillah, a jikinsa ina kuke so in harba da taimakon Allah? Idonsa kuke so in fasa? Ko ƙirjinsa kuke so in harba? Ko kansa kuke so in harba? Ko a'a hannu kuke so, ina kuke so in harbe shi? La hawla wala quwwata illa billah. Qalu al-madaki, muna son ka haifi wajen mazakutansa, tunda ƙasan cibiya kafin mazakuta makasa ce, duk wanda aka sama a wurin wucewa zai, saboda mutumin nan ya cuce su, ya ɓata musulmai, ya ɓata dakaru. Don haka nan muka kawo ƙaran saurinka. Bayin Allah to sun bi Allah, sun ci halal, sun sa halal, sun sha halal, sun kwana a cikin halal. Idan suka gaya wa Allah, Allah zai karɓa. Mu kuwa gaduwa bil aksi. Ko ce aka ce roƙi Allah kan kaza, ce ku rufa mun asiri. Eh, yaro baya ɗaukan yaro. Ban iya ruwa ba, ina tsaron dulmaya. Faƙala, ai, faƙala, daga nan ka ce ina kuke so ce mazakutansa.
Yace ai ya ai ma'anan shi ai rabbi kada sami ita ma sa'aluni fa atini dalika.
Allah Akbar.
Tunda ba a sami'u ne ba. Cikin abin da aka kawo magana tawakkuli ai akwai sunan Allah a sami'u. Sifan Allah a samu. Yace ya Rabb, ya Allah, ka dai ji abin da suka roƙe ni. To ka bani shi. Bismillah. Thumma ramal madhakira ya harbi madhakira abin nan fa waqa. Kibiyar ta sauka a wurin. Ga na ya faɗo ƙasa tija. Wa man yattaqillah yaj'al wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Hakan nan shi ma wannan ya tafi. An yi bayin Allah. Malam babba Allah yi za Allah ya bar mu. Nasina Allah fa nasana. Wa ansana anfusana ma.
A yi haƙuri da ni dai.
Ah, yau malam me ya kaci kaza ne ba sani ba ce ba sani ba.
Nan ne wa mara maitan kenan da ya faɗa a aya.
Eh, shi ne abin da ke nufi amma akan manzon Allah ta sauka, amma al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbab. Har yanzu wannan wa ma rawaita na aiki. Tunda me sabab kawai za ka yi abin nan. Tunda kaga da mashinka da menene ɗinka, amma har ƙasar ka ɗiba kai abin nan sai ka gani a yau ɗin nan sai ga Allah ya yi abu in munasaba ta dace da wurin. Haka yake. Wannan shine hujja ai ba lam taqatuluhum, kaga an ce ka kashe shi, Allah ne ya kashe shi. Wa lam taqatuluhum walakin Allah qatalahum. Ba shi ya kashe shi ba, Allah ya kashe shi. Sai dai da sababinsa. Ash-Shaykh Sa'id ibn Isma'il Al-Hairi rahimahullah.
Amin.
Shi ma ɗaya ne daga cikin su wane ne mai topic ɗin ma ne?
Suwarun mushrikatu.
Suwarun mushrikatu. Mai min tawakkul salihin ne salaf salih.
Salaf salih ala shatta.
Eh? Kal Fi umurin shatta, fi umurin shatta.
Fi umurin shatta.
To ai kaga umurin ne shatta. Na farko
Ibrahim alaihi salam.
Ibrahim. Ko? To wajen ina ne? Kaga umur ne nashi daban akan dawa ne. Na biyu Abu Kilabata. Duka muskilan addini takura masa ya yi hijira ga can inda tafi wajen yaƙi ga haƙuri a kan ciye. Maybe. Kai wannan ne na uku. A nan muka tsaya? Ai na ɗauka an yi wasu. Yau akwai rajulun. Masha Allah. Akwai rajulun. Alladhi lam yu'raf. Amma Allah ya'rifuhu. To ash-shaykh Sa'id ibn Isma'il al-Hayri rahimahullah.
Amin.
قال الحاكم رحمه الله وسمعت أبي يقول yana cewa na ji babana na cewa lamma qatala Ahmad ibn Abdullah al-Khajistani alladhi istawla ala al-biladi al-imama Hikyan bin Zuhali. Lokacin da ainihin na ji babana ce lokacin da Ahmad dan Abdullahi al-Khajistani wanda ya mamaye wata ƙasa za a ce, da ba gaya mana ƙasar ba, yayin da ya kashe al'imama Hikiyan bin Zuhali, tun da an daɗe ana azzaluman sarakuna, ya kashe wannan limamin ko shugaban. Akhadha fi zulmi wal asafi. Waye? Ahmad kenan ko? Ahmad bin Abdullahi lokacin ya dinga zalunci a ƙasan da ya kashe wancan bawan Allah, Allah sarkin ne, ya dinga takura wa jama'a. Wa amara bi hirbatin rukkizat, ya ba da umarnin a ɗauki wata adda tasa ko wani mashi nasa aka kafa shi ala ra'asil marba'ata, ala ra'asil marba'ati, akan tudu, akan wani marba, a wani wuri ne galiban ana tara abinci a wurin.
Ɗan tudu ne mai kyau, ya je ya sa aka ɗaga aka kafa ta a tsakiya a gari, a wannan marba ɗin inda ake tara abinci ko dai wuri dai musamman tattalalle. Ya kafa mashin saka jack, ya ce mutanen gari, ku ta zuba zinari sai ya binne wannan sandar. Ku ta sa zinari sai ya binne wannan sandar. Wai ta bakin mai nuna inda ake zawa ce ku ta sa ƙasa yara sai kun binne ni. Yara su ɗebo ƙasa su zuba, sai mun binne shi, sai mun binne shi, ana dariya. Suna ta ɗebowa suna kawowa. To shi mashi ya kafa yake maza ku dinga zuba zinariya da azurfa sai kun binne wannan mashi. In ku ba haka ba jinin ku ya halatta. Wa jama'al a'yana shine ya tara manyan gari, limamai, attajiran gari, masu anguwanni, masu mutunci a gari, aka tara su aka ce maza ga abu, kun ga mashin nan wanda ke kafe? Eh. Wa halafa in lam yasubbu darahima, ya rantse da Allah idan ba a zuba zina dirhamomi ba, ba zinari ne ba, hatta ta giba ra'asal hirba, sai kan mashin nan ya cika. Faqad ahallu dima'ahum, jinin su ya halatta. Gari an kashe shugaban sarkin gari, babu inda mutanen gari za su fita su gudu. Kaga tun da aka kashe sarki, dakarun gari mai gudu ya gudu, na kashewa an kashe, yanzu sai bayan Allah da cikin gari. Mana da ana zalunci. Fakanu ya kata simunar garamata, akan raba kowa tare da za a yi masa bainahu. Fa khussa tajirun bi 30,000, aka keɓe wani attajiri aka ce sai ka kawo 30,000 kai dirham. Falam yakun yaqdiru illa ala 3,000. Gaba ɗaya ɗan jarin nasa da menene ba zai iya ba sai dirhami 3,000. Ya tara kuɗinsa kaf ciki da bai 3,000. Fahamalaha ila Abi Uthman. Ya ɗauki kuɗin nan ya je ya samu wani waliyin Allah ana ce masa baban Usmanu. Wa qala qad halafa hadha kama balagaka. Tunda kana garin nan labari ya same ka, ɗan talukin nan ya rantse sai an cika mashin nan nashi da dirhamomi, in ba haka ba jinin jama'a ya halatta. Wallahi la atadi illa ila hada. Wallahi kenan ba abun da zan iya badawa sai dai wannan. Shikenan bawan Allah nan ya ce qala ata'adhanu li an af'ala fiha ma yanfa'uka, ko za ka bani dama in yi abun da zai amfane ka? Qala na'am. Ya ai shi ma ya kawo ne. Ya karɓe kuɗi. Fa farraqaha Abu Uthman. Ya tafi ya nemi talakawa ya raba musu wannan kuɗin masu buƙata. Wa qala littajiri, ice wa tajirin nan in kus indi, zauna nan wurina. Fama zala Abu Uthman ya taraddadu baina sikkati wal masjid. Uthman bai gushe ba yana kaiwa ya dawo tsakanin kan hanya da masallaci. Ya fito kan hanya ya kawo masallaci lailatahu daransa gaba ɗaya ta asbaha. Du'a'i yake, me yake karantawa, yana gaya wa Allah. Wa adhana al-mu'adhdhinu, mai kiran sallah ya kira sallah. Kaga gari zai waye, rikici zai zo. Kuɗi an bayar, ba ma magana a bayar a ce a yi haƙuri ga abin da aka samu. Sun maƙala li khadimihi Abu Uthman, sai cewa ainihin mai masa hidima, idhab ila su, je kasuwa, wanzur ma za ta sama, ka ji me ake faɗi. Ka san nan da wurin labari a ce tafi dandali, in a nan nemo tafi dandali ka ji me suke faɗi. Duk labarin na yana dandali, ko duk labari yana wajen inda dai mutane suka taro, tafi dandali ka ji me suke faɗi. Fa zahaba waraja, yaron sa ya tafi. A lokacin fa da asubahin ne, Kafin a yi sallah je dandali ka ji mai ake faɗi. Ya je ya dawo, faƙala lam ara shay'an, komai ban gani ba. Qala idhhab marra ukhra, ce kai koma ka sake ji. Wa huwa ainihin fi munajati, yana nan yana roƙon Allah, baya masallaci, baya kan hanya. Ya ƙulu, yana cewa wa haqquka la aqamtu ma lam tafrish anil makarubina. Ha? Magana ko Allahu akbar ne ko? Ya ƙulu, na rantse da haƙƙinka Allah, ina rantse ma kamar yadda bayan Allah annabi ke ce in aqsama ala Allah la abarrahu. Ko san idan su sun wuce baƙin nan da wane ne ɗin nan, ya ce na rantse da kai Allah, la aqamtu, ba zan tsaya ba malam tafurati anil makarubina. Baya masallaci, baya kan titi, baya masallaci, gashi an kira sallah, gari zai waye, in gari ya waye kuma mushkila za ta taso. Allah, ba zan zauna ba har sai ka yaye wa waɗannan da suke cikin musibar nan ainihin abun nan ɗinsu, baƙin cikinsu. Ya ce masa ya koma ku. Kala fa'ata khadimahu, sai gashi ya dawo da gudu. Alfargani, shi mutumin ɗan Fargana ne. Ya ƙolo wa kafa Allahu almu'minina alqitala.
Na'am.
Allah ya tare wa mu'minai faɗa. Shaqqa batanu Ahmad ibn Abdullah. Ba shi ne da jin mulkin ba. An fasa cikin Ahmad ɗan Abdullahi, an tsaga cikinsa. Ma'ana ta kaure musu, gashi can an fatattaka shi. Fa akhadha Abu Abdullahi fil iqamati, nan ne aka fara iqama. Aka yi sallah tsakanin kiran sallah da ayi sallah aka yi wannan abu. Sannan aka yi kima aka yi sallah.
Can la aqamtum kenan.
Eh?
La aqamtum kenan.
Ila aqamta, eh, sai zama ba tsaya ba, ya zama iqama. Zai zama iqama ko kuma abin nan dai. Qala Dhahabi rahimahullah. Bi mithli hadha yu'azzimu mashayikh al-waqt.
Amin.
Da irin wannan ake girmama malamai. Ina malaman mu na yau? Ha? Sai dai yana da lamban wayan minista, yana da lambobin kwamishinoni. To shugaban ƙasar ma dai ina iya magana da shi. Director kaza yana da abin nan. Ina da lambobin kwamishinan 'yan sanda. Ina da lambobin DPO. In ta ɓace zai gawa DPO. Kusan su suka fi kowa nesa da Allah. Amma ba magana musifa ta faru mu gaya wa Allah. To ai mun san ba mu da gaskiya ba, mu ci halal ba, ba mu sha halal. Duk wani kamuya mu yanda ake ci a gari tare muke ci. Sau da kanan ko mun yi du'a ko ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, abun za ka gani ya ne. To kai ma kamuya mu ne. Yace wa hatif bihim anna min junudi Muhammadin bay'atuhu fi ma yarihu wa yat'abu. Rayatuha khafaqatun wa suyufuha saffaqatun wa juluduha la tuglabu. Wa htazzat ad-dunya li sawti Muhammadin. Allahu akbar sharquha wal maghribu. Subhanallah. Wa hatif bihim, ka kira su, kai ma ka faɗi anna min junudi Muhammadi, muna cikin rundunonin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bay'atuhu, ne masa mubaya'a fi ma yarihu wa yata'abu, cikin daɗi da wahala. Na yi masa mubaya'a, zan ci gaba da binsa cikin hutawa da jin daɗi, zan bi shi cikin wahala. A duk halin da na samu kaina na bayan shi. Rayatuha, tutocin rundunar annabi, khaffaqatun, suna bugawa, ba su saukowa ƙasa. Allah ka dawo da su sama.
Amin.
Wasu yufuha, takubbansu, saffaqatun, suna ta ƙarfi. Wa junuduha la tughlabu, rundunoninsu ba a murƙushe su.
Wa hatazzati dunya li sauti Muhammadin.
Mm.
Duniya ta kada, ta girgiza saboda sautin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Sharquha wal maghribu.
Mm.
Al-imam Abu Jafar mukai Amran bin Husayn.
Mm.
Eh? Eh. Eh. Eh, Abu Usman malami an kashe shi. Shi malami ne a cikin gari. Wancan dai abin da yake magana, oh, kaga me sunan topic din ma? A Sheikh Sa'id ibn Isma'ila. Ko? Ina ga shine Abu Usman din tunda labarin sa ne. Sa'id ibn Isma'ila al-Hairi. Shine ibada lokacin da aka kashe wannan gashi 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 kaga wurin sa aka ji abin da ya koya ku. Ba Amrana ba. Al-Imamu Abu Ja'far At-Tahawi Al-Azdi Al-Hanafi rahimahullah.
Amin.
Qala al-Kindi lit-Tahawi, Kindi ya ce wa Tahawi da'watan mujaba. Kai mana du'a ina naka amsa shi. Qala Tahawi jimana man tahhara qalbahu min al-haram. Wanda ya tsarkake zuciyarsa daga haram, futihat li da'awatihi abwab sama. Allah zai buɗe wa du'a'insa ga ƙofofin sama, Allah ya karɓa. Dakala yawman ala amiri Misra Abu Mansur Takin al-Juzri الشهير بالجبار. فلما رأى الإمام الطحاوي داخله الرعب من الطحاوي فأكرمه وأحسن إليه. ثم قال: يا إمام، أريد أن أزوجك ابنتي. قال الإمام: لا أفعل ذلك. فقال له: ألك حاجة في المال؟ قال الإمام: لا. قال له الأمير: هل أقطع لك أرضا؟ قال: لا. قال الأمير: فسأتو مطيعنا مقومة. Asali dai wanda ake magana kansa at-Tahawi. Ina cewa dakala, kaga nan fa'ilin at-Tahawi kenan. Yawman, wata rana ya shiga kan wurin sarkin Masar. A lokacin wanda ake masa laƙabi Abu Mansur, sunansa Takinu Aljuzuri Ash-Shahiru, kuma ya yi fice cikin jama'a, ana ce masa Aljabbar. Falamma ra'a al-Imam at-Tahawi, shi wannan jabbarin da iga Imam at-Tahawi, dakhala har tsoro ya kama shi min at-Tahawi, daga Tahawi. Me kawo malan nan? Fa akramahu, ya karrama shi, wa ahsana ilayhi. ثم قال: يا إمام، أريد أن أزوجك ابنتي. ناسا أورا مكة دا ياتا. Kasan ana haka ana haka, hanyar cakkan ɗalibi ta farko aure. Yanzu nan a wurga maya. Daga nan kuma kai kuma an ka karɓa, to ko ka gama yau. Qala al-imam, sai matsalarsa ai ba ta aure ce ba. Haba, ka gama zage-zage ka kare da aure. La af'alu dhalika, ni ba zan aura ba. Qala lahu: alaka haja fil mal? To kana da buƙata wurin dukiya? Bai ce na'am, li asta'ina biha ala al-fuqara. Sha aikin ka ne ka ba fakiran da kankani, yaran ka ne, in ji wani malu. Qala al-imam: la. Hadha huwa al-izz.
Mm.
Yau yara za su taru a haɗa dubara, a haɗa dubara, saboda kawai a yaudari masu kuɗin masu gane. To 'yan siyasan ma da ake musu wayo, wallahi sun gane. Daga ɗan siyasa kai, Allah ya gafarta mana, kai ma ka cire riga, ka cire rawanin maluntaka, ka shigo siyasa.
In arharta kake gani. Damfara akan damfara, yaudara akan yaudara ta addini. Allah ji kan ba na mai ce wallahi in nemi duniya da goge ya fi in nemi duniya da addini. In sun ni ɗan damfaran ne gaba ɗaya san ni makaɗi ne. Masu neman duniya da dirama wallahi ma sun fi masu neman duniya ta hanyar addini na. Sun fi nan 'yan damfara. 'Yan dirama sun fi su. Tun da wannan sun zubarwa da addini kima. A haɗa wannan fi wannan ɗin, a haɗa waccan damfarar. In ba ta ci ba a sake wannan. Wallahi mala hatta 'yan siyasan sun gano 'yan damfara. Sai su yi gayya ba mai zuwa, wa sai turo yaronsa. Kuma sannan ba masifa mala su cutar da addini, wai duka su ɗina addini suke. Qala al-imamu da ga muna nan neman shi ga malo ce da. Qala lahu al-amir hal aqta'u laka ardan, to zan yanka maka gona. Kaga sai ka koma ka ci gaba da cin halak, ka yi nomanka. Shi a qala la, ban san gonan. Qala al-amir fasalni ma shi'ita. To yanzu dai duka abubuwan da ake gani za ka roƙa ba ka so, nemi meye bukatanka. Qala al-imam wa tasma'u, idan na haɗe maka za ka bi, za ka ji ni, kuma za ka bi abin da na saka? Qala na'am. Qala abin da nake nema a wurinka, ihfaz dinaka li alla yanfalita, ka tsare addininka ka ikauce. Wannan shine mai son gwamnatin da gaske, shine mai son shugaban gwamnatin, ka samu tsira kai ma wurin Allah. Amma ba a yi wa gwamnati wayo ba, dinga karɓan kuɗinsu, a shirya ƙungiya kaza, a shirya dubara kaza. Ka tsare addinin ka li Allah yanfalita. Wa amal fi fikaki nafsika, ka yi aikin fansan kanka ko kwance kanka qabla al-maut. Wa iyyaka, ina gargaɗinka, wa mazalimul ibadi, daga cutar da bayin Allah. Thumma tarakahu, daga nan shi sai an jima. Wa madayat. Hadha huwa ash-sharaf, hadha huwa al-ilm, hadha huwa al-wara'u, wa hadha huwa az-zuhd. To bari mu haƙura da wannan wanda sahabin da mala'iku suke masa sallama.
Malam, wannan shine wani littafin tauhidi ɗin nan?
Wanne?
Da hawa ne.
A kai, ba shi ne ba, ba shi ne ba, wani ne daban.
Na'am.
Kai ta hawa gari ne ai.
To.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.